Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. علينا هذا الأرض محمد فذاك أكيك ذاك سلء وغرقد. Annabi Muhammadu. وذا أهد هذا قباء وبين ذا وذاك مراد منا محمد. Annabi Muhammadu. وذلك بدهان وهذا خندق به فر سقر كان قبل يهندد. Annabi Muhammadu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna mana fata na alkhairi a daidai wannan lokaci mai albarka a cikin wannan karatunmu mai albarka, littafi mai albarka, Al'anwarul Muhammadiyya na Imam Yusuf Ismail Annabahani, a ƙarƙashin jagorancin Halifa Alhaji Ibrahim Ibn Maulana Shak Abagwani, Allah ya ƙara wa Halifa lafiya. ‘Yan uwa, babin da muke ciki shine babi wanda yake magana akan ziyaran mara lafiya. Ziyarar mara lafiya yana da kyau mutum in ka ji shi ba shi da lafiya ka je ka ziyarce shi. Hakan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya koyar. Imam Yusuf Ismail Annabahani yana ce mana, ilam, ka fa sani cewa annahu kad sabata annahu sallallahu alaihi wa sallama, lalle ya tabbata haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, kana ya'udu man marida min ashabihi, ya kasance yana ziyartan wanda ya zama ba lafiya daga cikin sahabbansa, hatta innahu kada ada gulaman, hatta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya taba ziyartan wani yaro, hatta ya taba ziyartan amminsa wanda ya zamanto ana kiransa Abu Talib au Aba Talib. Duka in ka ce Abu, in aka ce Aba, duka yana ɗaukan ma'anansa. Wasu suna kiransa Abu Talib, wasu suna kiransa Aba Talib. Duk da dai wasu mutane na zamanin nan suna ce da shi mushiriki ya mutu. Ko da mushiriki ya mutu dai, shi wannan mutumin Abu Talib, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da aka tambaya a gare shi game da Abu Talib, ya ce yaya? Ya ce eh, ko da ya mutu akan kafircin, ranar kiyama la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawmal qiyama, ba mamaki ceto na zai shafe shi ranar tashin alkiyama. Saboda me yasa? Ya so manzon Allah. Wannan shine maksudin manufar kenan. Ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hidima, wannan hidimar da soyayyan ba ta faɗuwa banza. Da aka tambaye manzon Allah, ya ce shafa'arsa, cetonsa. Dama ceto, kalmar shafa'a, ceto, alfarma kenan. Alfarma za ta sa shi aljanna ko da aikinsa bai sa shi ba. Shine abin da ake nufi. To kada mu fita a maudu'u tare da cewa ziyartar mara lafiya, annabi ya ziyarci marasa lafiya da yawa daga cikin sahabbansa. Idan alaihi salatu wassalamu ya ziyarci mara lafiya, abin da yake wa yajlisu inda ra'asihi, zai zauna a kusa da kan wanda ba shi da lafiya alaihi salatu wassalam. Yadda yake kaifiyar ziyarar mara lafiyansa kenan. In mara lafiyan a zaune ne, a kwance ne kenan. Amma in a zaune ne, zai zauna a kusa da shi ya gaishe shi. In kuma ya kasance a kwance ne, zai zauna a kusa da shi, wa yas'alu, zai tambaye shi an halihi, game da halayensa. Yaya kake, yaya kake jin jikin naka, a ina kake jin zafi, yaya kake ji? Wa yaqulu kaifa tajiduka, yaya na same ka yanzu, da yaya kake, yanzu kuma ya kake ji? Saboda duk mara lafiya manzon Allah in ya shigo wajensa yana samun waraka. Ka ji wani ikon Allah.
Zai ce masa, yaya na same ka a da, yaya kuma yaya na same ka a yanzu, yaya kake ji kuma a da? Sayyidina Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ba shi da lafiya, manzon Allah ya shigo wajensa. Da ya shigo wajensa sai ya yi alwala, aka kwarara masa ruwan da yake jikin ruwan alwalan manzon Allah, sai ya samu lafiya. To ya kasance kana ya'udul marida, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ziyartar marasa lafiya, sannan yana musu addu'a, yana tambayar su yaya halin da kuke ciki. Kaga wannan duka ana koya mana sunna ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yayin kaifiyar ziyaran mara lafiya. Sannan ya tabbata alaihi salatu wassalamu idan ya je wajen mara lafiya, daga cikin kaifiyar addu'arsa yake zai ce la bahsa tahur. Duk da dai Imam Yusuf Ismail Annabahani ko da bai kawo addu'ar a nan ba, yana daga cikin kaifiyar addu'arsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ce la ba'sa tahurun, ba komai, wannan abin da ya same ka na rashin lafiyar nan tsarkaka ce. Insha Allah, as'alullah al'azima rabbul arshil karim aw rabbul arshil azim an yashfiyaka. In mace ce, an yashfiyaki. Ina roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah zai baki lafiya. Kuma Allah subhanahu wata'ala, in dai mutum ba ya kaddara ajalin mutuwansa ba, in ka je ka faɗi wannan addu'ar sau uku a inda marasa lafiyan suke, suna samun sauƙi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La ba sa tahurun insha Allah, as'alullah al'azim rabbul arshil azim an yashfiyaka. In mace ce, an yashfiyaki. Idan mutum ya je wajen mara lafiya yayi wannan addu'ar, matuƙar lokaci bai yi ba, to mutumin zai warke ko ya samu sauƙi da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yana da kyau mu ziyarci marasa lafiyar mu musu addu'a, Allah yana karɓan addu'a. Wai za sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, a ƙarƙashin wannan. Sannan daɗin ziyartar mara lafiya, wato a ciki akwai wasu fa'idodi wanda ba kowa ba ne ya gane. Fa'ida na farko, bari mu karanta hadisin sai a faɗi fa'idodin. Alayhi salatu wassalam yake cewa idan ka tashi zaka je ka ziyarci mara lafiya a matsayinka na musulmi, iza adar rajulu akhahu muslima masha fi khirafatil janna. Idan mutum ya tashi musulmi zai je ya ziyarci mara lafiya ɗan uwansa, to a wannan lokacin yana tafiya ne a tsakiyar lambun aljanna. Hatta ya jilis, har kafin ya je ya zauna gaba ɗaya yana cikin lambun aljanna ne. Kai ka ganin kamar kana ganin zaka tafi anguwa ne, Gwange zaka tafi, Hausari zaka tafi, Bulabirin zaka tafi, Bulumkutu zaka tafi, London ciki zaka tafi, wata anguwa dai ko GRA zaka tafi, zaka dubi mara lafiya ko a General Hospital ko a Umaru Shehu ko a Costin, ko dai a wani Sunni Hospital ko a ina ne dai ka je hospital ne ko gida, kana son ka je ka ziyarci mara lafiya, a daniyan haka ka fita, in ma ka ruko wani abu, in ma baka ruko hadiya ba, kai dai ziyaranka manufarka ka je ka ziyarce shi. To a wannan lokacin annabi ya ce kana tafiya ne a tsakiyar lambun aljanna har ka je ka zauna a gurin. Faiza jalasa ghamaratuhu rahma, idan ya zauna a wajen mara lafiya, mai ziyartar mara lafiya, to a wannan lokacin rahamar Allah za ta zo ta lulluɓe shi. Fa in kana gudwatan, in ya kasance da safe ne wannan ziyara, Allah zai sanya mala'iku sallah alaihi 70,000 malakin hatta yumsi. Inda da safe ne har zuwa yamma mala'iku 70,000 za su ke yi wa wannan mai ziyaran addu'a. Za su ce me Allah ya kare ka da irin cutan da ka zo za ka ziyarci wannan mutumin, kar ya kama ka. Shi kuma Allah ya ba shi lafiya, Allah ya gafarta maka, Allah ya kiyaye ka. Shine ma'anar sallah alaihi 70,000 malakin. Ma'ana mala'ikun a nan kalmar sallah ɗin addu'a ce. Addu'a mala'ikun za su yi masa. To wannan da safe kenan har zuwa yamma. Wa in kana masa'an, inda da yamma ne ka je ziyara na mara lafiya, Allah zai sanya mala'iku sallallahu alaihi 70,000 malakin hatta yusbe, har ya zuwa safiya. Washe gari za su ringa yi maka addu'a. To a ina za a samu wannan gara basa in ba ziyarar mara lafiya ba?
Rashin lafiya yakan iya shafan musulmi. A cikin hadisin mun ji gara basa da yawa. Na farko, zaka samu addu'ar mala'iku, zaka samu gafarar Allah, zaka shiga lambun aljanna, amma a cikin hadara ta gaibiya. Tunda baka ganin, a gaibu ne kake tafiya, amma a tafiyar ka kai anguwa ce, anguwar da ka sani ne, amma kuma a wajen Allah a cikin lambun aljanna kake tafiya, tunda Annabi ya ce masha fi khirafatil janna, yana tafiya ne a cikin lambun aljanna a yayin da zai je ya ziyarci ɗan uwansa shi musulmi, inda ɗan uwan ba lafiya ne. To already ashe anan kana tafiya ne a cikin aljanna a gaibiya. To a ina za a samu wannan damar? Sai a ziyarar mara lafiya, wannan hasken ake samu. Sannan kuma ga addu'ar mala'iku, ba awa ɗaya ba, ba awa biyu ba. To shi yasa shi musulmi a duk inda yake ya yi ƙoƙari idan ya ji mara lafiya ɗan uwansa ya je ziyarce shi, saboda kai ma baka wuce rashin lafiyan ya kama ka ba. Sannan mutum ya gane a cikin rashin lafiya ba fa magani ne yake warkar da mutum ba. A'a, magani ba shine yake warkarwa ba. Da yawa mutane sun ɗauka magani ne yake warkar da mutum, ba magani ba ne. Fathul Musallin, wani mutum ne, Shehu Ibrahim ya kawo bayaninsa a cikin Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa Imam, littafin Shehu Ibrahim wanda duk duniya har yanzu ba a taɓa samun littafi akan ilimi irin wannan ba. Tabsiratul Anam fi annal ilma huwa Imam. Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, shi ya kawo bayanin Fathul Musallin. Fathul Musallin din yana ba da fatawa, sai ya kawo bayani akan mara lafiya. Ya ce idan mutum ya yi rashin lafiya, aka hana masa ruwa, aka hana masa abinci, zai mutu ko ba zai mutu ba? Sai sahabbansa suka ce zai mutu, tunda an hana masa ruwa, an hana masa abinci, an hana masa kuma magani. Iza muniya anhul ta'ama washaraba waddawa'a hal yamut? Sai ka ce haka za ya shekhana. Sai ya ce musu haka zal qalbu, haka zuciya yake, idza muniya anhu hikima salasa ayyamin aw salasata layalin, idan aka hana wa zuciya neman sanin Allah ko kuma neman rashin neman ilimi kwana 3, zuciya bata samu hikima ba, ilimi bata shigo ta ba, ko kwanaki 3 ko darerraki 3, amma duk kwanan ake nufi ai. To haka zuciyar mutum zai mutu. Shi yasa ai idan ka dubi mutane, duk zuciyar ta ƙeƙashe, ba ta tuna Allah. Mafi yawan zukatan mutane ba don komai ba, ai an hana wa zuciyar ruhinta, ruhin zuciya al'ilmu, ilimi ne. Idan aka hana wa zuciya neman ilimi ko samun hikima na kwana 3, za ta mutu. Sai kuɗi, mutane, kuɗi, kuɗi, ina za ka kuɗi, a ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi, ka zauna lissafin kuɗi, ka kwanta tunanin kuɗi. To wannan kuɗi, kuɗi, kuɗi ɗin shi yasa mutane ba sa samun hikima da yawa a cikin zukatansu. To yana da kyau mutum ya gane rashin lafiya in wani ka yayi, ka je ka ziyarce shi ɗin yana da kyau. Sannan kuma ka tabbatar da cewa kai ma baka fi wannan abun Allah ya jarrabe ka ba. Sannan ka tabbatar da cewa idan rashin lafiya ya same ka ko ya samu wani, ba magani bane yake warkarwa, Allah ne. Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashfa lahu illa hu, wa in yuridka bi khairin fala radda li fadlihi yusibu bihi man yasha'u min ibadi. Sannan ka tabbatar da cewa duk abin da ya same ka na rashin lafiya daga Allah ne. Ma asaba min musibatin illa bi iznillahi wa man yu'min billahi yahdi qalba. Sannan ka tabbatar da cewa haka Allah ya kaddara maka zai same ka, in ba dan haka ba da bai same ka ba. Kai imani da kaddaran Allah, wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Kai imani da kaddara na alkhairi da na sharri. Wannan rashin lafiyar Allah ne yasa zai same ka. Ka tabbatar da cewa ba wani bane ya daura maka. Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minin. Fa jazakumullahu khaira jaza. Allah ya datar da mu.
Allah subhanahu wata'ala ya ba marasa lafiyar mu lafiya. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Nabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Nabi Muhammadu. إن هذا الأرض دا محمد فذاك أكيك ذاك سلء وغرقد. النبي محمد.